Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, idan ba mu manta ba, kafin mu je hutun rabin lokaci, muna nan akan bayani dangane da darussan da watan Ramadan yake koyar da mu da kuma hikimomin da watan Ramadan yake kunshe da su. Mun yi bayani bayan hikima ta farko, wadda ita ce mafi girma, ita ce taqwa la'allakum tattaqun, cewa akwai waɗansu muhimman abubuwa guda uku wanda watan Ramadan yake tarbiyyantar da al'umma a kai. Shine yana tace mutane, ya fitar da su waye al'ummar manzon Allah na gaske, wanda mun yi magana a kan shi. Sannan kuma mun ce yana tantancewa, ya bambance tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Shine hikima ta biyu, ko kuma fa'ida ta biyu, ko kuma darasi na biyu daga cikin darussan da watan Ramadan yake karantarwa. Shi wannan tantancewa ko bambancewa da watan Ramadan yake yi yana zuwa domin ya nuna musulmi daban, wanda kuma ba musulmi ba daban. Ko da ana rayuwa tare, ana mu'amala kullum tare, wadda watakila wani wurin ba a iya bambancewa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, amma idan watan Ramadan ya shigo, to a wannan ne za a iya bambance su wane ne musulmi, su wane ne ba musulmi ba. Da haka yana nuna mana cewa lallai musulmi musulmi ne, wanda mutum ne wanda yake na daban a cikin al'umma. Kuma kullum ba a so kullum musulmi ya zamanto kullum yana tare da al'ada da rayuwa da al'amura irin na wanda ba musulmi ba. Ana buƙatar a ga bambanci, ana buƙatar a ga cewa musulmi ya fita daban a cikin mu'amalar shi da rayuwar shi da ibadojin shi da sauransu. Da haka idan watan azumi ya zo, sai a ga gabaki ɗaya a duniya gaba ɗaya musulmi sun fita daban. Ko a wace ƙasa a duniya, ko ina ka shiga a doron duniya, in aka ce yanzu watan Ramadan ne, za ka ga musulmi daban, za ka gane kuma wanda ba musulmi ba daban ta hanyar shigowar wannan watan. Wannan darasi ne mai girma daga cikin manya-manyan darussan da a watan Ramadan yake koyar da al'umma. Sannan darasi na uku shine tarbiyya. Watan Ramadan yana tarbiyyantar da al'umma. Me ake nufi da tarbiyyantar da al'umma? Ramadan yana tarbiyyantar da al'umma ta ɓangarori daban-daban. Yana tarbiyyantar da al'umma ta ɓangarori daban-daban. Kaɗan daga cikin ɓangarorin da Ramadan yake ma mutane tarbiyya a kai, yana yi ma mutane tarbiyya a kan cewa su samu control na sha'awar da suke da ita. Ɗan adam yana da sha'awar ci, yana da sha'awar sha, yana da sha'awar jima'i da sauran waɗannan nau'o'in sha'awar wanda yake ɗabi'a ne na ɗan adam. To amma ya zai yi ya zamanto yana da linzami da zai iya gudanar da wannan sha'awar? Ba kullum sha'awar ce za ta rinka jan shi ba, shine zai rinka jan sha'awar. Sai aka wajabta azumi domin ya zamanto mutum yana da irin zuciyar da zai rinka gudanar da waɗannan abubuwan da gudanarwar shi kamar yadda Allah yake so. An hana ka ka ci, ka jure, ka dage, a tarbiyyantar da kai akan iya kamewa da kame yunwarka da kwaɗayinka. An hana ka ka sha, a tarbiyyantar da kai akan yadda za ka kame bakinka da sha'awarka dangane da kishin da yake damunka. Duka wannan tarbiyya ce Ramadan yake yi maka. Mutum yana da sha'awa ta fasikanci ko ta ayyuka na sha'awa, ya tsaya ya kame. Saboda me? Saboda gashi a Ramadan ma ya iya kamewa tsawon wata ɗaya, to ya ba zai iya kamewa ya jure ba? Kenan wannan yana tarbiyyantar da mu akan cewa lallai mutum zai iya zama ya sama sha'awar shi linzami wanda zai iya gudanar da ita da shi. Wannan yana daga cikin muhimman babukan da Ramadan yake tarbiyyantar da mu a cikin shi. Sannan ya zo daga cikin hikimomin da Ramadan, abubuwan da Ramadan yake tarbiyyantar da al'umma a kai, yana tarbiyyantar da mutane kame fushi. Idan mutum ya fusata, ya zai iya kame fushin, ya zai iya yi haƙuri, ya mai da mutum ya zama mai haƙuri. Duka wannan yana cikin la'allakum tattaqun. Da haka tarbiyyar da Ramadan yake yi wurin kamewa da rashin maganganu na banza da rashin Alfasha a magana da rashin alfasha a aiki da rashin zalunci zai sa mutum ya kame har ya saba da irin wannan, ya ga cewa ashe shi ma bayan Ramadan zai iya yi ya kame daga waɗannan abubuwan, ya zama ya tarbiyyantu da tarbiyyar da Ramadan ya bashi a lokacin da yake cikin azumi. Sannan abu na uku, Ramadan yana tarbiyyantar da mu akan taimakawa da ciyar da dukiya. Yana tarbiyyantar da mu akan ciyar da dukiya. Shi yasa ma Abdullahi dan Abbas, Allah ya da su, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance ajwadan nas. Manzon Allah ya fi kowa kyauta a cikin al'umma. Sannan kuma lokacin da kyautar manzon Allah ta fi nunnunkuwa a duniya shine lokacin da watan Ramadan ya tsaya. Abdullahi dan Abbas ya ce ya fi iska kyauta idan watan Ramadan ya tsaya. Da haka lokacin da kake ganin a watan Ramadan ka cire kana bayarwa, kana da dabino ka ɗauka ka ba wancan shi ma ya yi buɗe baki kai ma ka ci ɗaya, kana da kaza ka ɗan haɗa da wani ku yi buɗe baki tare. Wannan ɗabi'ar, wannan halin, Ramadan yana tarbiyyantar da mu ne akan ya za mu ɗore a kai, ba wai ya idan Ramadan ya wuce za mu ajiye ba. Wannan yana daga cikin tarbiyyar da mutum zai samu a cikin wannan watan. Sannan yana daga cikin tarbiyya da Ramadan yake yi ma al'umma a wannan watan, tarbiyya ta haɗin kai da kuma fahimtar juna. Kana ganin al'ummar musulmi a rarrabe daban-daban, sai Ramadan ya zo sai ya ce kowa da kowa, da ko ɗan menene ko ɗan wane ne ko ɗan ina ne ko fari ne ko baƙi ne ko waye, lokaci ya yi an ga wata, kowa ya zo ya ɗauki azumi. Wannan alama ce ta cewa al'ummar musulmi al'umma ce guda ɗaya wadda ba ta son rarrabuwa, ba ta son saɓani. Al'umma ce wadda take da wasu abubuwa muhimmai wanda ko an rabu wata rana za ta janyo kowa ta sake haɗa shi a wuri ɗaya. Da haka wannan tarbiyya ce watan Ramadan yake yi ma al'umma da cewa su zama al'umma guda ɗaya da ibada iri ɗaya da salo iri ɗaya. Babu wasu al'umma daga cikin al'ummomi wanda za su zo su ce su azumin su rabin wuni ne ko azumin su daga ƙarfe kaza zu. A'a, duk al'umman musulmi ta yi ittifaƙi azumi daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Sannan kuma in watan Ramadan ya zo gaba ɗaya kowa zai ɗauka. In dai an ga wata, za a iya samun bambanci, an ga wata a wani wuri ba a gani a wani wuri ba, kamar yadda zai zo a nan gaba. Amma dai in dai duk an ga wata, kowa daga cikin al'umma yana cikin azumi. Da haka wannan alama ce ta haɗin kai, alama ce ta fahimtar juna, alama ce cewa Ramadan yana zuwa ya tarbiyyantar da mu akan haɗin kai. Daga cikin abubuwan da Ramadan yake tarbiyyantar da mu akai shine yana tarbiyyantar da mu akan jin damuwar wasu. Zai koyar da mu yadda za ka rinka jin damuwar da wani yake ciki wadda kai baka ciki. Akwai wanda watakila bai taɓa jin yunwa a tsawon shekara gaba ɗaya, daga farkon shekara har ƙarshe ba wani lokaci da zai ji yunwa. In kaga ya ji yunwa, shi ya ga dama da ganin damar shi. Akwai kuma wanda kullum sai ya ji yunwa, sai yunwa ta yi kamar ta kashe shi sannan zai samu abinci. Haka al'umma suke rayuwa. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah ya fifita sashin ku akan sashi a arziki. Da haka wani kullum a cikin yunwa yake, wani kuma kullum a cikin ƙoshi yake. Wani kullum sai ya fita zai samu, wani a sito ɗin shi yana da abin da shekara 5 ma ba zai buƙaci ya nemi abin da zai ci ba. To idan aka yi ta tafiya a haka, wani ba zai san halin da wani yake ciki ba har abada. To sai aka wajabta yin azumi domin ya tarbiyyantar da mu akan mu rinƙa jin halin da wasu suke ciki. Kai da kake da abincin shekara 10 a ajiye, kake da halin ka ci abin da kake so, ka sha abin da kake so, sai azumi ya zo ya a sa ka kai aji a komai, kai ma ka wuni da yunwa, domin ka ɗanɗana ka ji wa'yancan da suke wancan halin ashe haka suke ji tsawon rayuwarsu. Ashe wa'yancan da suke yawo suna gararan ba a titi, ashe haka suke ɗanɗana yunwa kullum a wuni. To wannan zai sa kai ma ka rinƙa jin damuwar wasu. Lokacin da kaga ya kama ka shiga kaga wani a wani hali, za ka ji cewa wannan abin da yake ji ya kamata a taimaka mai, ya kamata a yi mai agaji. Don haka musulunci kullum yana buƙatar ya zama mutane suna damuwa da damuwar wasu, kai ya zama kai kaɗai abin da ya dame ka shi kaɗai ne damuwa, abin da ya damu wani bai dame ka ba, baka san ma me yake damun shi ba.
To amma idan kana yin azumi kana ɗanɗana yunwa, za ka rinƙa fahimtar damuwar da wasu suke ciki, domin kai ma ka san wace hanya ya kamata ka taimaka musu. Sannan lubbin tarbiyyar da azumi yake zuwa ya mabayi shine yana tarbiyyantar da su akan takawa. Takawa shine in Allah ya ce ka yi ka yi, in ya ce ka bari ka bari. Wannan shine takawa. Aikata abin da Allah ya ce da nisantar abin da Allah ya hana. To azumi shine ya ƙunshi wannan abin. Allah ya ce kada a yi kaza, a yi kaza, shine abin da Allah yake buƙata. Kuma dole ka yi shi a cikin wannan wunin. Da haka azumi yana tarbiyyantar da al'umma akan bin dokokin Allah. Ga ka ga abinci, ga ka a ɗaki kai kaɗai, ba wanda yake kallon ka sai Allah, amma kana jin tsoron kada ka saba ma Allah. Ga ka a cikin ɗaki ko a wani wuri ko a wata ƙasa ma wadda ba ƙasar ku ba, ba wanda ya san ka, ba wanda yake ganin ka, amma kana jin tsoron Allah, ba ka so ka karya wannan azumin, ba ka so ka saba ma Allah. Da haka wannan shine la'allakum tattaqun. Da haka azumi yana tarbiyyantar da al'umma akan su zama masu taƙawa, masu bin dokokin Allah, masu tsare abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki yake so a tsare. Da haka wannan yana daga cikin kaɗan daga cikin tarbiyyar da azumi da kuma abubuwan da azumi ya zo da su domin ya gudanar da su a cikin al'umma. Sannan akwai abubuwa da yawa wanda malamai suke ambatawa daga cikin hikimomin da fa'idoji da sirrori na azumi. Daga cikin fa'idojin shi bayan taƙawa akwai ikhlasi. Yana sa mutum ya zama mai ikhlasi a al'amuran shi. Domin azumi babu wanda yake sanin wa yake azumi na gaske sai Allah shi kaɗai. Za ka fita cikin mutane kuna mu'amala, kuna magana, kuna fira, amma wa ya sani kana azumi ko ba ka yi? Allah kaɗai ya sani. Ko ka faɗa da baki zai iya yiwuwa ba haka ba ne. In ka ce kana azumi zai iya yiwuwa ka ci wani abu ba a sani ba. Amma Allah shi kaɗai ya san waye yake yin azumi na gaske. Da haka azumi yana tarbiyyantar da mutane akan ikhlasi. Wanda ya iya tsayawa ya tsara azumi ba tare da wani ya san cewa shi mai azumi ba ne. Allah ne kawai yake kallon shi, yake muraƙabar shi, ya yadda kuma ya bi dokar Allah ya ƙi karyawa, to wannan alama ce ta cewa yana da ikhlasi, yana da yin aiki don Allah. Sannan kuma azumi daga cikin sirrorin shi da fa'idojin shi shine yana sa mutum ya saba da bin doka, da tsare lokaci da bin doka. A ce ma ƙarfe kaza ake so za a fara kaza a fara, ƙarfe kaza ake so za a tsaya a tsaya. To wannan tirenin azumi yake yi ga waɗanda suke yin shi. Mu kalli irin tsarin da aka sa na azumin, yaushe ake fara azumin. Ana so ana alfijir na fitowa shikenan an gama. Rana na faɗuwa shikenan an gama. Za ka ga mutane sun tsaya suna jiran faɗuwar rana. Kafin rana ta faɗi koda da saƙon 2, idan mutum ya yi wani abu wanda yake na ɓata azumi, azumin shi ya lalace. Da haka azumi ya zo ya tarbiyyantar da mu akan tsare lokuta da bin diddigi wurin tsara tsari da lokaci. Ka san yaushe ne ake farawa, yaushe ne ake gamawa. To wannan sa tsari ɗin na yaushe zan fara kaza, yaushe zan gama, ya zamanto ya yi tasiri a rayuwarka kai ma na mu'amalarka na yau da kullum. Yanda ka san ga yanda kake fara azumi daga daidai lokaci kaza ga yanda kake ajewa, to duk abin da za ka yi na al'amuranka na yau da kullum ya zama akwai tsari, akwai lokaci, akwai dukka. Daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza kaza zan yi, daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza kaza zan yi. Ya zama ka tarbiyyantu da wannan tsarin na azumi, ka fa'idantu da wannan fa'idar. Sannan daga cikin fa'idoji da sirri na azumi shine yana nuna maka yiwuwar canji a rayuwa. Ba abin da ba zai iya canji a rayuwa ba. Da haka azumi yana fa'idantar da wannan. Wani zai ce na riga na saba da kaza, ba zan iya bari ba. To gashi abinci da tun da aka haifi mutum ya saba da shi yana mu'amala da shi, gashi an sa mai wani lokaci na wunin shi gaba ɗaya an ce ya aje, kuma ya iya ajewa ɗin ba wani abu da ya faru. Kenan wannan yana nuna maka mutum yana iya ɗaukan canji a rayuwa, komi yanda ya saba da abu. Wanda zai ce ai ni na saba da kaza, ni na saba da yin kaza ya zama min jiki. Wani ma abin saɓo ne, wani taba yake sha, mashayin taba ne.
Zai ce ai shi ya zama mai jiki, ba zai iya bari ba, ya zai yana so ya bari din amma ba zai bari ba. To ya aka yi ka iya barin abinci wanda ka saba da shi tun da aka haife ka kake ci, amma yanzu ka bari tun daga fitowar alfijir har faɗuwar rana? Kenan kowa zai iya ɗaukan canji a rayuwar shi in dai ka kalli tsarin azumi zai tarbiyyantar da kai akan haka. In mutum ya iya aje wannan, to zai iya aje komai ma. Komai yana iya ɗaukan canji, ba wani abin da ba zai iya canzuwa ba, zai ci gaba da dawwama akan halin da yake ciki. Sannan daga cikin sirrin azumi da fa'idojin shi, yana koya ma mutum haƙuri, yana koyar da mutum haƙuri. Yana so ya ci abincin amma ya yi haƙuri, yana jin ƙishi yana so ya sha ruwa amma ya yi haƙuri, yana jin sha'awar yana so ya yi abin da yake na warware sha'awar shi amma ya yi haƙuri. Don haka haƙuri shine babban darasi da azumi yake koyar da mutum. Da haka wanda ya shiga makarantar azumi ya fita bai fa'idantu da fa'idar haƙuri ba, to wannan azumin bai mai amfani ba, bai mai tasiri ba. Sannan daga cikin fa'idojin da azumi yake karantarwa shine yana koyar da mutane abin da ya shafi tunatar da su dangane da ni'imomin da Allah ya yi musu. Ya ga cewa ashe Allah ya mai ni'ima mai yawa a tsawon wata 6, wata 11 da ya gabata a baya, yana cikin ni'ima, ya ci ya sha ya yi komai, ba wanda zai hana shi. Ashe ni'ima ce Allah ya mishi. Shigowar azumi sai ya fahimci wannan ni'imar da Allah ya mai a baya, ya ci gaba da gode ma Allah akan wannan ni'imomin. Inda Allah ya ga dama sai ya ce a tsawon shekarar gaba ɗaya daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana an daina cin abinci. Amma Allah bai yi haka ba, da ya sauƙaƙa mana, ya ware mana wani lokaci na musamman domin mu tarbiyyantu da irin wannan tarbiyyar. Wannan duka yana daga cikin nau'o'i na fa'ida da darussa da azumi yake koyar da mu. Sannan kuma idan muka kalli ɓangaren lafiya, ɓangaren lafiya kuwa fa'idojin da azumi yake da su a wannan ɓangaren ba su da iyaka. Likitoci da yawa za ka ji suna bayanai dangane da abin da ya shafi irin fa'idojin da azumi yake bayarwa a jiki. Akwai ciwon da za ka je asibiti ma watakila ba magani za a baka ba, za a ce ka daina cin abinci, ka rage cin abinci, ko ka daina cin kaza da kaza da kaza da kaza, sai kaza kawai za ka rinka ci. Duka wannan za mu same su a cikin araha a lokacin azumi. Domin lokacin azumi mun rage cin abinci, muna ɗaukar lokaci mai tsawo ba tare da cin abinci ba. Sannan muna ba da hutu na musamman ga injinan da suke aiki a cikin cikinmu wurin markaɗa abincin da niƙa shi da tacewa da sarrafa shi. Za mu ba su tsawon wuni gaba ɗaya suna hutawa. Wannan zai sa su samu ƙarfinsu, nishaɗinsu ya sake dawowa. Tsawon shekara suna aiki guda, ga wani lokaci kuma an ware domin a ba su hutu na musamman su samu hutawa. Shi yasa bayan azumi sai ka ga mutane sun dawo cikin nishaɗi da ƙarfin jiki da kuma ƙaruwar lafiya da sauran abubuwa da yawa wanda likitoci suke kawowa wanda yake da alaƙa da lafiya lokacin idan mutum yana lazimtar azumi a rayuwar shi, musamman kuma ya azumin wata ɗaya cikakke, watan Ramadan. Wannan akwai fa'idoji da yawan gaske wanda Allah kaɗai ya san iyakar fa'idojin da suke ciki a lokacin da mutum ya yi azumi. Ya tace ma mutum jini, ya gyara mai wasu abubuwa, ya ba da hutu ga kayan aikin da suke jikin shi, sannan kuma ya inganta mai zuciya. Da haka akwai fa'idoji, akwai asrar da yawa a cikin azumi. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da mai azumi zai amfana da su daga cikin dubunnan fa'idoji da suke cikin shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu fa'idantu da fa'idojin da suke cikin azumtar watan Ramadan gabaki ɗaya, ya azurta mu kuma da samun taƙawa wadda ita ce haƙiƙanin fa'idar ta ƙololuwa da ake samu a cikin azumin. Lokacin da aka ɗibar mu filin ya kawo ƙarshe, dole za mu tsaya a nan insha Allahu ta'ala. Darasi mai zuwa za mu ci gaba kai tsaye daga cikin abin da ya shafi darussan da suke da alaƙa da azumin a kai tsaye, abin da ya shafi lokacin yin azumin da kuma ya ake ɗaukan azumin, ya ake ajewa. Wannan shine abin da za mu fuskanta a darasi mai zuwa.
Muna fata Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mai himma mu kwashi rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
Ga